Annama me khalaqnakum abasan wa annakum me ilaina la turja'una. To a nan wajen yana nufin cewa idan mutum ya samu matsala yana iya karanta ayar, ko rashin lafiya ta iskokai ko sihiri, ana amfani da wannan aya hatta a kare sihiri, ana amfani da ita a kori aljanu. Amma idan za a yi amfani da irin wayannan ayoyi wajen kawo makai lafiya, dole sai mutum yana da imani sannan ayar za ta yi aiki. Sai mutum yana da imani, na biyu yana da wa yaƙini, sai an sami yaƙini. Domin wani yana iya karanta ayan Alkur'ani a samu matsala, sai ya zo ya zamana cewa bai da yaƙini, sai ya zo yana karantawa amma yana shakkan za ta yi mashi magani ko ba za ta yi ba. Da zaran an samu shakka to ba za ta yi ba. Da zaran an samu shakka ba za ta yi ba. Ana so ka ba da yaƙini 100% cewa za ta iya baka wa, za ka iya samun lafiya ta hanyar wannan wa, ta hanyar wannan karatun. Sannan sai ya zamanto cewa kana daga cikin ahalin Alkur'ani, sannan zai iya maka wa magani. Idan ya zamanto cewa baki da alaka da Alkur'ani ko ta kusa ko ta nesa, to yana da wahala Alkur'ani ya miki magani. Shi yasa zaki ga a samu mutane masu irin iskokai haka, a zo a ce an yi ruqiyan, an yi ruqiyan ta ki warkewa, an yi ruqiyan iskokan sun ki barinta. To wata abin da yasa wata ba za su iya barinta ba, saboda kasancewanta ba ta da alaka da Alkur'ani. To ba lalle ba ne Alkur'ani tunda ba ahalinta ba ne shi ita. To ba Qur'ani ba ruwan shi da ita. Domin Allah da kanshi ya faɗa ya ce Qur'anin qul huwa lillazina amanu, sai ce me? Hudan wa shifa. Qur'ani yana zama shiriya da waraka ga masu imani ne, ga waɗanda suka yarda da shi, suke bin dokokinsa, suke karanta shi. Amma ke ba kya karanta, ba kya saurare, kuma kin ce wai kina so ya miki magani. Ta ina? Ta ina za a yi haka? Yanzu misali za a iya kawo mace ce tana da iskokai, sai ka zo ka ba da ƙa'ida, wannan ƙa'ida ba za ta yi kiyaye saboda ita titin rayuwanta kaɗe-kaɗe take sha. To wacce take sauraron kaɗe-kaɗe ya za ta rabu da iskokai? Wata mata ta taɓa zuwa wajena, ta wuce tana fama da iskokai da hassuna ana sun hana ta aure. To bayan na bincika abin da zan bincika game da iskokan, sai na ce mata wannan iskokan da ke damun yana da alaka da ashik, jinnul ashik kenan. Amma za ki iya warkewa, amma akwai wasu ka'idoji da in na baki, in kika yi aiki da ka'idar, to shine za a sa Allah ya sa hannu cikin lamarin ki samu lafiya. Ta ce malam wani ka'ida ne wanda kake so in na kiyaye zan samu lafiya? Na ce na farko, wallahi har da hawayenta ta zo min. Na ce na farko, kina sauraron kaɗe-kaɗe? Ta ce tana saurare. Na ce sai kin daina. Ta ce wai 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 wai. Sai na daina gaba da na ce sai kin daina. Kaga tun daga an fara samun matsala. Na ce na biyu, dole ki riƙa sa hijabi shari'a, ki daina fitan tsaraici. Kina bayyana tsaranki tsaraicin ki a waje. Nan ma an baki kiyaye ba, nan ma Qur'anin ba zai miki aiki ba saboda baki ban shari'arsa. Shi ko Qur'ani tunda baka ban sa kai ba ahalin sa, laysa lasta min ahli alquran, anta lasta min ahli alquran. Sai ka zamanto cikin ahalin sa yake iya maka wa magani. Nace sai kin kiyaye wannan. Tace kai wallahi malam ba zan iya ba. Wallahi kai zai tabbata. Ina gaya miki ko wannan dare ta gaya min wallahi ba za ta iya kiyayewa ba. Na farko dai ba za ta iya daina jin kiɗa ba. Na biyu ba za ta iya a cewa kullum ta sa hijabi ba, za ta iya ba. Sai ce to shikenan, dama ita ce kaɗan daga cikin ka'idan, sauran ma ba zan faɗa ba. Kawai ki tafi kawai, Allah ya kiyaye. To irin wannan ne fa sai a zo a kawo ka a ce ka mata ruqiya, kai ta wahala, kai ta zufa kana, kuma da su ce ba za mu fita ba, kuma da ba za mu fita ba. Kai kana ganin matsalar daga aljanun ne, kai baka san ga shedaniya ita ce shedaniya kanta ba. Yana daga cikin dalilin da yasa na daina yin ruqiya gaba ɗaya. Ai da na fara yi kamar yadda mahaifinmu yake yi, da na fara yi. Don lokacin mahaifinmu yana yi, yana so riƙa zuwa kusa da shi saboda gangan yadda yake yi don in koya, kuma na koya. Amma da zo na fahimci cewa a'a mutane fa 'yan iska ne. Sai na fahimci cewa in ka zo ka dage kan cewa aljanu ya shiga jikin wacce ana so a mata magani su fita, shikenan kai ka zo kai ta wahala ba sisi ba kwabo, bayan ka gama kuma in sun fita kuma su sake dawowa, ƙarshe kuma su zo su dawo kan yayanka. Dole me zan zo wahala da kaina? Yasa da ka zo ka ce min isko kai na dama, ce to ga addu'o'i ki je ki riƙe, Allah ya da zaki samu lafiya. In kuma ta kama za a yi rukiya da zan kira masu rukiya su muke rukiya. A wani ba zan ba. Ba zan ba. A ko ba haka ba? Haka ne. So haka abin yake. Yanzu barin ba ku wani sirri na taɓa faɗa.
Wato duk cikin Alkur'ani babu sirrin da ya kai suratul Fatiha. Ina gaya muku wannan magana. Babu sirrin da ya kai wa suratul Fatiha. Wannan suratul Fatiha da yake rena kina karanta shi kullum a sallah, wallahi wajen magance matsaloli na zuciya da matsaloli ta abin da ya shafi, dan akwai wanda zaki ga rayuwarta ita kullum bacin rai. Wallahi duk wanda take fama da irin wannan matsalar ta riƙa karanta suratul Fatiha kafa 7 a ruwa ta riƙa sha, za ta rabu da wannan bala'in insha Allah. Kullum za ga bacin rai. Mata na lokaci za ta ce ranta na yawan ɓaci, tana ce min haka sai ce ga ruwa, ina karanta mata suratul Fatiha cikin minti 5 ga ta sauka, sai ce ta daina jin wannan abu. Ni ma lokaci na zauna na ji na rasa me ke damuna, da na ji wannan to sai in gane cewa matsalar su kawai bari in nemo suratul Fatiha, sai in ɗauka in karanta su 5 a ruwa, ina sha malam zan da normal. Ko mai cikin da take da ciki, cikin na hana ta bacci. Ki za akwai cikin da za ki ga ya hana ki bacci gaba ɗaya. Ki karanta suratul Fatiha kafa 7 ki sha, za ki baccin ki lafiya lau da ikon Allah. Amma fa na gaya muku sharadin daga farko shine ki zama kina cikin wa ahlul Qur'an. Ba kya karantawa, ki kama karantawa. Abin da ke ciki gwargwadon iko ki riƙa aiki da shi. To da ikon Allah duk abin da ke buƙata Allah ya miki akan Alkur'ani zai miki. Amma ka zo kullun kana ta bulayi a titi, baka karanta Alkur'ani, ba ruwanka da shari'a, ba abin da ya dame ki da Islamiyya, sai da aljanu suka dame ki ka zo ka ce kin san da Alkur'ani. To na ruwan Qur'ani da ke? Je ki can wajen yan duniya sai magance miki. Can ne in kin je za a iya samun mafita. Dan dama ke ma jinsin su ne shedanin. Allah ya kiyaye. To wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suke da sirri bayan suratul Fatiha. Dan suratul Fatiha hatta menene yake cewa? Cizon kunama tana maganinsa. Cizon kunama tana maganinsa. Da suratul Ikhlas, qul huwallahu ko, ita ma da kike renawa, inda zaki ƙone a hannu a ce ruwan zafi ya zuban miki haka, to kafin a ce kin marmaza kin nemo wani abu, to ki karanta qul huwallahu kafa 3 ki shafa da yaqini, wajen ba zai tashi ba insha Allah. Sai dai ta zafi amma ba zai wa ba. Ni na gwada wannan ma ban ma san adadi ba. Da iko Allah sai ki ga wajen kuma ba zai tashi ba, sai dai kawai ya shafe. Ya shafe. Amma in baki karanta da sauri ba za a samu matsala. In kika bari sai an jima to zai iya tashin, ko kin karanta zai iya. Amma da fa zuban ki karanta sau 3. Sai ki ji shiru kawai, ba zai tashi ba da ikon Allah. Da ikon Allah ba zai tashi ba. Yaƙini ne kawai, in kana da yaƙini to ka yarda da Allah. Amma in kun zo baka da yaƙini, na farko ba kya karanta, ba kya aiki da shi, sannan babu yaƙini, shikenan.